Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro. Barkamu da wayewan gari, barkamu da sake kasancewa cikin wannan sabon shiri, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana kuma ya kare mu daga dukkan sharrin da ke cikinsa. Marasa lafiyarmu da suke gida da asibitoci, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiyar nan, ya kare mu da lafiya mai amfani kuma mai albarka wanda suka gabata tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yanzu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu. In tamu ta zo, ya azurta mu da cikawa da imani. A kasance tare da mu domin jin irin ababen da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci kuma a sanyin safiyan nan, duka cikin shirin nan na Gari Ya Waye da ya saba zakulo muku ababe daban-daban da suka sha faɗakarwa, ilmantarwa, game da nishaɗantarwa, game da wasu rahotannin kuma su kasance akasin haka. Da fatan za ku kasance tare da mu daga farkon shirin har ya zuwa ƙarshe, wanda ni Abubakar Ladan zan kasance jagoran shirin a daidai wannan lokaci da muke cikin ni'ima na saukar ruwan sama a daidai wannan lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu a wannan damuna kuma ya sa mana albarka a cikin wannan damuna. Da fatan al'umma za a ƙara kulawa dangane da masana da suke ta bayanin akwai yiwuwa wasu guraren za a samu ambaliya na ruwa, wasu guraren kuma irin faɗakarwan da suke za mu iya cewa tuni ma ruwan ya kai ga cikin gidajen al'umma. Muna roƙon Allah ya mayar musu da alkhairi kuma ya ƙara tsare mu. A daidai wannan lokaci da nake tare da na makaifa na wato
Amincin Allah da rahamarsa ya tabbata a gare ku. Masu kallo da saurare, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin Gari Ya Waye, shirin da ke ƙoƙarin shiga lungu da saƙo. Mu zaƙulo muku ingantattun rahotanni mu kawo muku saboda ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Sunana Abdullahi Musa Sogiji, yau ɗin ma a tare da ni za mu jagoranci wannan shiri na yau Alhamis. Ubangiji Allah ka shige mana gaba, ka mana jagora a dukkan al'amuranmu. Mugun ji da mugun gani, Ubangiji Allah ka kare mu. Wannan damuna da ruwan sama da ke sassauka, to Ubangiji Allah ka sauko mana da alkhairi. Duk wani abin da zai dame mu, Allah ka kare mu. Wannan fitintunu da ke damun al'umma musamman arewacin Najeriya, Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen shi. A Sheikh Ladan.
To a daidai wannan lokaci sai mu je kai tsaye mu ji wasu rahotanni ne masu kallo da sauraro muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci.
To, amma Ladan, kafin mu je rahotannin, ai na ga kaman ka sha ruwa ne ai ko?
Eh to, ruwan da aka sha duk da wasu na cikin bargo a daidai wannan lokaci. Wasu kuma sun fita neman halali duk da ana ruwan.
Na'am.
Wasu kuma suna kan hanya a halin yanzu.
Na'am.
Wani kuma yanzu saboda saukar ruwan ya tsaya ya rasa ma ta ina zai fara.
Na'am.
Ƙarancin abin hawa, ta ina zai bi, in kuma ya shiga ruwan akwai yanayin samun ɗan masassara da ake fama da shi a halin yanzu.
Na'am.
To ina ga duka wannan yanayi ne da ya sa al'umma ake ciki.
To amma Ladan, in ka kula ai za ka ga yanayin da ake faɗakar da al'umma akan musamman waɗanda gidajen suke bakin ruwa.
To.
A yanzu haka jiya na wuce ruwan da ya keta jihar Kaduna, na ga ya shigo ya yi dum, abin sai ya sa gaba na ya faɗi.
Baka ce bari kaɗan shiga kaɗan ɗin.
A to ba sai an ban takarda ba zan shiga in ɗauko.
Ok. Eh, to da dai ka shiga ka ɗan yi haka ɗin nan.
A da zan iya shiga a Sheikh Ladan, ai wani shekaru sun ja.
To amma da a ce irin masu ta'ammali da wannan miyagun ƙwayoyin ne, in ya ga ruwan nan ya kai, sai ce bari ya shiga ya ɗan yi wasa ko ya ɗan ɗebo irin wannan ruwan.
Na'am.
Eh to a irin haka ne zaka ga suna ta kiraye-kiraye da kuma jan hankali ganin cewa al'umma na ta'ammali da wannan miyagun ƙwayoyi, har hukumar tana yaƙi da fataucin masu fataucin wa'annan miyagun ƙwayoyi. Bari kuma yau mu ga wani irin siddabaru masu ta'ammalin suka yi har suka sa wa'annan dabarun ta'ammalin kayayyaki a inda bai dace ba a cikin mota. Bari mu bisa wannan rahoto kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A ci gaba da aikin tsabtace jihar Kano akan sha da fataucin mayagun ƙwayoyi da hukumar da ke hana sha da fataucin mayagun ƙwayoyin ke yi, wato NDLEA a jihar Kano.
A makon da ta gabata, wannan hukuma ta NDLEA ta yi nasarar damƙe wata mota maƙare da akuskura da kuma tabar wiwi, inda aka yi dabarbaru aka haɗa wannan tabar wiwi da akurkura aka cusa su cikin gawayi ƙarƙashin wata babban mota. Tiƙisa an kama wannan babban mota ne maƙare da waɗannan kayan shaye-shaye a wuraren Tamburawa a kan hanyar Zaria zuwa Kano, inda wannan hukuma ta NDLEA ta yi nasarar damƙe wannan mota. Mun garzaya jihar Kano, ga kuma yadda muka zanta da mai magana da yawun wannan hukuma da ke hana sha da fataucin mayagun ƙwayoyi NDLEA reshen jihar Kano, Sadiq Muhammad Mai Gatari, inda ya ƙarin bayani game da wannan babban nasara da suka samu.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yasin Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa, wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. So alhamdulillah, kamar yadda muka kawo muku kaɗan daga cikin wata trailer wanda muka samu nasarar cafke a kuskura 8,000 a cikinta da kuma tabar wiwi wanda yawanta ya kai bulo 48, tare da alkawarin kawo muku yanayin yadda abin ya gudana. To gashi dai, kamar yadda muka baku labari cewa inda aka ɓoye wannan a kuskura shine abin da zai baka mamaki. Kun ga ƙasan trailer nan da kuka ga wannan matashin jami'i yana ta ƙoƙarin danna katako da kansa. A nan aka zo aka gina wannan ɗaki, ko kuma in ce aka ɓoye wannan a kuskura ta hanyar laya wasu katakwaye, tare da tunanin cewa jami'anmu ba za su iya ganowa ba. Alhamdulillah, Allah ya ba mu nasarar gano wannan a kuskura bayan duk wannan dabaru nasu da yin amfani da buhunan gawayi wajen ɓoye wannan a kuskura. Ka duba fa, ka duba wannan ƙasan tirelan, kai ka ce waje ne da aka ƙero shi tun daga kamfani. To amma jajircewa ta jami'anmu da addu'o'inku, hakan ya sa Allah ya ba mu nasarar ganowa. Gashi nan, cire wannan abu kaɗai ma aiki ne. To jami'anmu sai dai Allah ya saka da alkhairi, saboda wannan abu gaskiya ba ƙaramin abu ba ne, abu ne wanda tunani ba zai taɓa baka ba ko kuma wani hasashe. Fitar da wannan abu kaɗai, wannan kansa ma dole sai ya yi ciwo. So haka duk ana yi ne don ganin cewa an tsaftace wannan jiha daga wannan mummunar ta'ada ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Babu shakka wannan abu in ya shigo al'umma, ɓarnar da zai haifar Allah kaɗai ya san iya yawanta. Alhamdulillah, wannan matasa suna jajircewa kamar yadda duk sauran jami'anmu suke jajircewa a wajajen ayyukansu, saboda irin sakamako ko kuma irin yabawa da suke samu daga wurin shi kansa babban jami'in wannan hukuma ta ƙasa baki ɗaya, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa. Sannan wannan shine, ku duba ku ga jikin wannan jami'in. Shi yasa wasu lokutan in kuka zo wucewa ta titunan mu inda jami'anmu suke tsaye, wasu lokutan za ku ga kayayyakinsu kamar haka da wannan datti. To ba shakka wannan abun da yake fa, kun ga har da ƙafa yake kwanciya a ƙasa yana turawa don ganin ya fito da wannan abu. To in ya gama ba fa gida zai tafi ba, bakin aiki zai koma. Saboda haka gaskiya abin godiya ne ga Allah, abin a yaba ne, sannan kuma abin a ƙara taya mu da addu'a ne don ganin mun ci gaba da zaƙulo irin waɗannan abubuwa. Kamar yadda muke gaya muku, a tun da babban jami'in wannan hukuma tamu ya zo Kano, Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, ya ƙara ƙaimi da ƙarfi a shingayen bincikenmu, saboda duk in kun lura za ku ga muna yawan kawo muku waɗannan abubuwa da ake kama su a waɗannan shingayen bincike. Wannan ma mun samu nasarar cafke ta ne a shingen bincikenmu da yake a gadar Tamburawa kan hanyar Zaria zuwa Kano. To alhamdulillah, bincike yana nan yana ci gaba da gudana da kuma gwaje-gwaje don ganin an tabbatar da irin muggan ƙwayoyin da yake cikin wannan tramol da ita kanta tabar wiwi, don ganin an yi abin da ya dace akan waɗannan miyagun mutane.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma da kuma waɗannan hukuma da ke jihohi daban-daban, da fatan za a yi koyi da wannan hukuma da ke hana sha da fataucin mayagun ƙwayoyi reshen jihar Kano wurin jajircewa a ga an magance wannan matsala na sha da fataucin mayagun ƙwayoyi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu.
To Ubangiji Allah ka kiyaye ka kuma kare mu, musamman game da wannan matsala na wato dillancin mayagun ƙwayoyi da sha. A koda yaushe za ku ga ana kama irin waɗannan motoci ba ɗaya ba ba biyu ba wanda ake yin dabarbaru. Ku kalli wannan mota da aka yi wani ɗaki a ƙarƙashin mota aka labce shi da wani abu wai shi a kuskura. To Ubangiji Allah ya kiyaye, Ubangiji Allah ya kare. Ladan, kaga wannan rahoto.
Ai sai mu ce Allah dai ya kyauta. Ta'ammalin da ake da kayayyakin maye ya yawaita a ƙasar nan.
Tabbas.
Allah dai ya tsare mu.
Amin ya hayya ya kai.
Kuma ya shirye masu yi.
Amin summa amin.
Wanda suka mai da wannan abin sana'a, kwakwalwar mutane ke rudewa take canzawa. Allah ya shirye su.
Amin ya hayya ya kai. Ina ganin ɗan inda kamar yana jin bacci ne fa yau.
Eh, ai ruwa da ake yi. San ana ruwa. In ana ruwa.
Na.
Yanayi ne sai a hankali.
Gaskiya kam sai a hankali. Balle
Musamman ma aka zo ɓangaren ire-iren ku. Kaga wannan yanayi ne sai abin tausayi.
gaskiya Ya gaskiya ya kamata a tausaya mai. Tabbas.
Na'am.
Ɗan inda, ɗan inda. To bari mu koma ga ɗan inda domin amsan waɗannan saƙonni. Ɗan inda, in ka shirya mu ma mun shirya.
Alhamdulillah, biyan buƙata ya fi dogon buri. Kai jama'a, wai dama mai na da auki haka a Najeriya?
Ai na gaya maka, gidan mai AA Rano shine kaɗai gidan mai a Najeriya da zaka sha mai kayi tafiya kayi tafiya ka ji shi tumbul a tanki kamar baka kona mai ba.
Ai ko yau na tabbatar, domin ko ji doguwar tafiyar da muka yi mun muna nan a cikin tanki. To wai su wani irin mai ne haka yake da auki baya konewa a ta daɗi?
A'a, duka mai ai mai ne, duk da akwai wanda ya fi wani, amma gidan man AA Rano akwai su da kyakkyawan lita, babu magudi, awo ne ba coge. Kai bari ma ka ji, gidan man AA Rano tun daga kan fetur, gas ɗin manyan motoci wato diesel kenan, zuwa gas ɗin girki. Idan ka saya na tabbata sai ka gode wa Allah.
To ai ko in haka ne, gidan man AA Rano akwai biyan buƙata, don haka daga yau a nan zan riƙa shan mai. To wai duka AA Rano ne suke da wannan ɗabi'a ko wanda muka sha ɗazu?
Ai a AA Rano akwai darasi na koyar da tarbiyya ga ma'aikata, riƙon amana tare da bin ƙa'idoji cika ma'auni. Duka AA Rano na ƙasar mu ta Najeriya suna da wannan riƙon amana. Kawai da kaga AA Rano shiga ka sha mai cikin kwanciyar hankali da lumana, ga man su tartar babu datti a ciki.
Ya ku ‘yan uwana direbobi, ya ku masu motocin haya, kai dukan wanda yake buƙatar mai shiga AA Rano don biyan buƙata. Domin kuwa a yau ne shaida masu buƙatar gas ɗin girki ku je AA Rano ku ga tabbataccen cika ma'auni. Biyan buƙata ya fi dogon buri.
Sai katifa ta uniform.
Cikin gida har ƙasar waje.
Kamfanin samar da katifu na Abdullahi Trading Company yana maraba da 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai. Ina masu shirin aurar da 'ya'yansu da masu shirin canza kayan ɗakin su irin su katifa, to dama a gare ku ziyarci kamfanin samar da katifu na Abdullahi Trading Company da ke da rassa a ko'ina a jihar Kaduna har da ma jihohi makwabta. A jihar Kaduna akwai a Kawo Road, kasuwar Kawo Kaduna, akwai kuma wani a Kawo Road daura da gidan Yahaya Hamza, sai Kawo Abacha House wato gidan Abacha, da kuma Badarawa NDA, sai kuma unguwar Rimi Shehu Lamini Road da kasuwar Barci gidan Katifa da ke Poly Road ya hanyar Dan Mani kusa da layin sarki, a Kurmin Mashi kusa da masallacin Juma'a na Kurmin Mashi. A Rigasa muna nan a Abuja Road Rigasa da Makarfi Road Rigasa da layin dattawa bakin titi. A Mando muna nan a Neko Junction Mando. A Maraban Jos muna nan kusa da hanyar Gama Gira. A Birnin Yero muna nan a tashar Birnin Yero. A Jaji bakin titi Jaji. A Fambeguwa muna Kaduna Road Fambeguwa. A Zaria muna da shaguna a kofan Gayan da kofan Doka da kuma Gwargwaji. A Tudun Wada muna nan a hanyar Jos Zaria. Sai Sabon Garin Zaria muna nan a bakin kasuwa. Muna kuma da Shaguna a Makarfi da Soba da Ikara da Saminaka kusa da ofishin Nefa. A Kanan Dabo muna nan a Bebeji da Kura, Rano, Garko, Bunkure, Sumaila, Takai, Kacako da Tudun Wadan Ɗan Kade. A Jos muna Ahmadu Gilmi, a Bauchi muna Magamar Gumau. Domin samun ingantattun katifu cikin sauƙi a kira Abdullahi Trading Company a waɗannan lambobin waya: 08035165858 ko 080653225 6.
In dai za a huce gajiya da more kuɗi, sai a katifin Abdullahi Trading Company.
Duniya ko ina da mu a kasuwa babu ja in ja. Kaduna Alhaji Abdullahi Tireda ai kamfanin mu ne.
Ha ba yawa ne ba. Ka san bana ba harka.
Wallahi ma ne yunwa nake ji.
Ni kaina yanzu ai sai a hankali.
Yau haka na tashi.
Ni sai a hankali ne kawai. Ai matsa nake.
Wallahi yau duk wanda ya kuce ko menene sai mun kwaci.
Kuma har yanzu a ce ba kai ga wata can.
Kamar ko waya ce gare ta.
A ba da Allah, ai wannan ram kenan.
Wayar can fa za ta yi kuɗi da yawa.
Bari ta zo, ba matsala.
Haba matasa, ba kwacen kayan jama'a ya dace da ku ba ko dogaro akan abun wani. Neman sana'a ya dace da ku matasa domin ku dogara da kanku. Wannan shi zai sa a samu zaman lafiya. Wannan saƙo ne daga tashar DITV Alheri Radio.
Ita tsumagiyar ta yau akan wadawa ka shashshauɗa ta ne?
Zan shauɗa ta ne akan masu shagala ga tuba. Ka san saɓan da ka yi jiya? Kin san saɓan da kika yi jiya? Kun san saɓan da kuka yi jiya? Ku gaggauta tuba ga mahaliccinku. Da ku nake. Ko ba ku ji ba, da ku nake, na bakku da wannan.
DITV Alheri Radio, shirye-shirye kamar kai kai da kanka, labaru kamar a gabanka ake yin su, kiɗa kuwa kamar ka tashi ka taka.
Lafiya mama kike ta faman bincika kaya haka dukkin bikin yi zufa, me kike nema?
Ai ba za ku gane ba ne.
Ta wargaza min kayan ƙwallo na duka.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka bani ikon ganin wannan kati. Wannan katin yana da matuƙar muhimmanci a gurina. Don haka kuma tun da yanzu lokacin ku yayi, kun kai shekara 18, za ku wuce mu je in kai ku kuma a muku rijista domin ku samu wannan katin.
To shikenan mama.
Domin da wannan katin zaɓen za mu zaɓi shugaba na gari wanda zai mana adalci a ƙasa. Don haka ku wuce mu je in kai ku kuma a muku rijista.
A yanzu dai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ci gaba da yin rajistar mallakar katin zaɓe a ofisoshinta ko kuma cikin sauƙi ta hanyar amfani da wayoyinku na salula ko na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma tashoshin rajistar katin zaɓe da ƙungiyar Nova ta buɗe. Cikin sauƙi za ku shiga adireshin yanar gizo na INEC ta wayan salularku domin yin rajistar katin zaɓen akan www.cvr.inec.gov.ng. Daga nan kuma za ku ziyarci ofishin INEC ɗin a ƙaramar hukumar ku domin kammala matakin rajistar, inda za a ɗauki hotunan ku da kuma zanen yatsunku. Daga nan ne za ku samu damar mallakar katin zaɓen ku na dindindin. Ku kuma tabbata kun fita kun kaɗa ƙuri'a ranar zaɓe, domin ƙuri'ar ku ita ce 'yancinku.
Wannan saƙo ne daga haɗakar masu kaɗa ƙuri'a ta Arewa, Nova.
Ke, daga ina yake? Wannan sakarci? A gidana?
Mai gida? Wannan ai maganin tari ne.
Eh, maganin tari ne. Amma ai likitoci su suke fayyace wanda zai sha da yadda za a sha. Amma wasu gurɓatattu suke mai da su kayan maye, suke shan su ba bisa ƙa'ida ba. To gaskiya ba zan lamunta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Karan ƙara ganin ta.
Ba za ta ƙara fita ba in Allah ya yarda. Baba ya yarda.
Iyaye, ku kula da 'ya'yanku, masu ɓata mana 'ya'ya ba wasu ba ne daga waje, suna nan a cikinmu, kun san su, ka san su, ke ma kin san su, na barku da wannan.
Wannan saƙo ne daga tashar DITV Alheri Radio.
Mai shayi, nawa kuɗi na?
450.
450?
Tab, ai sa ni na daina zaɓe a ƙasar nan domin rayuwar kullum ƙara tsada take.
Ah, ai ni tuntuni ma na ƙona ma katin zaɓen nan.
Ai wannan gurguwar shawara ce. Kaga da wannan kaɗai? Sakamakon rashin kyakkyawan jagoranci za ku iya sauya ta ne kaɗai da katin zaɓen ku. Don haka ku hanzarta ku yi rijistar katin zaɓen ku.
A yanzu dai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ci gaba da yin rajistar mallakar katin zaɓe a ofisoshinta ko kuma cikin sauƙi ta hanyar amfani da wayoyinku na salula ko na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma tashoshin rajistar katin zaɓe da ƙungiyar Nova ta buɗe. Cikin sauƙi za ku shiga adireshin yanar gizo na INEC ta wayan salularku domin yin rajistar katin zaɓen akan www.cvr.inec.gov.ng. Daga nan kuma za ku ziyarci ofishin INEC ɗin a ƙaramar hukumar ku domin kammala matakin rajistar, inda za a ɗauki hotunan ku da kuma zanen yatsunku. Daga nan ne za ku samu damar mallakar katin zaɓen ku na dindindin.
Ku kuma tabbata kun fita kun kaɗa ƙuri'a ranar zaɓe, domin ƙuri'a ku ita ce 'yancinku.
Wannan saƙo ne daga haɗakar masu kada ƙuri'a ta Arewa, Nova.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ana cigiyar wannan yaro mai suna Abdulhafiz Bala Muhammad, ɗan shekaru 22 da haihuwa, ya bar gida ne da ke da lamba QM2 Makarfi Close, Kaduna. Ana roƙon al'umma da duk wanda Allah ya sa ya gan shi ko yake da labarinsa da a taimaka a sanar da iyayensa ta waɗannan lambobi kamar haka: 08034507943 ko kuma 08101054412, ko a taimaka a kawo shi nan gidan rediyo da talabijin na DITV da Alheri Rediyo da ke Samba Close, Kaduna, ko wata hukuma mafi kusa. Allah ya bayyana shi ya sa kuma a dace.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na
Ɗakinmu na amsan wa'annan jerin saƙonni, mai talla shi ke da riba.
Shi ke. Wannan haka yake.
To, kaga tunda ana cikin yanayi na ni'imar ruwan sama.
Na'am, marka marka.
Bari mu garzaya yankin gunduma ta Anguwar Ma'azu, inda wasu suka yi ƙorafi dangane da gwamnati tana son wannan waje kuma za a inganta wajen nan, amma al'umman da ke sana'a a wajen suka ce a tafau su fa akwai abin da suke da buƙata domin abin bai musu daɗi ba.
Unguwar Ma'azu. Na'am.
Bari mu bi wakilin namu inda suka gudanar da ƙwarya-ƙwaryar zanga-zangan ɗaga kwalaye da nuna kuma abubuwan da suke nufi kamar haka.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Duk lokacin da al'umma suke tunanin cewa suna da ƙorafi, to akan kira ga al'umma kar su kawo rikici ko a hayaniya, su miƙa kokansu inda ya kamata. Sanin dai kowa ne dai sana'o'i yana da muhimmanci ga matasa suke dogara da kansu. Kuma a duk lokacin da aka ce matasa ba su da aikin yi, to sai ga sun shiga wasu abubuwa daban mara kyau. To hakan yasa al'umman da ke zone a nan unguwar Ma'azu Daura da Kinkinau a jihar Kaduna suka fito zanga-zanga, matasansu da kuma yaransu suna bayyana cewa fa gurin da suka yi shekaru suna sana'a a yanzu ana neman ƙwace musu, don kuwa fa a yanzu ma fa an aiko ana ta aiki da gine-gine a wannan gurin, wanda yasa suka zama abin ban tausayi. Haka yasa suka fito zanga-zanga na lumana. Ga ma yadda zanga-zangan ya kasance.
Taimaka mana gwamna.
A taimaka mana gwamna. Iyayenmu na ci, mu ma muna ci.
Amfana, kannan mu na amfana. A duba mu, an turmushe mu, a duba mu, a taimake mu. A taimake mu, a duba mu. Wajen neman abinci. Wajen neman abinci.
Sama da shekara 25 na taso ina kasuwanci a nan rana.
A taimake mu, a taimake mu. Mutane, a taimake mu.
Abincin mu ne. Muna cin abinci, muna kai iyayenmu a duba mu.
Gwamna, ka taimake mu. A duba mu.
Taimaka mana gwamna.
Taimaka, a duba mu.
A taimaka mana gwamna, muna samu muna kai mai.
Bayan kammala wannan zanga-zangar ne fa kuwa muka ji ta bakin wasu daga ciki wanda suke sana'a a wannan gurin da kuma shugabanni, wanda suka yi kira da babban murya da kuma gwamnatin jihar Kaduna ta cewa fa ya kamata a duba su da idan rahama na irin fa sana'a da suke yi a wannan gurin.
Da kuma fa sama da mutane dubunnai da suke cin abinci a wannan gurin. Gata bakin su.
Abin da ya ce wai sun siya gurin miliyan 100 da wani abu a gurin, ba mu sani ba. Gwamnatin jiha ne, mun je gurin KAGIS, ya ce mana bai ma san da abun ba. Mun kai kukanmu yau kwana 8 da mika kukanmu a rubuce, ni na sa hannu muka kai ma hukumar kula da birane da ci gaban ƙasa, wato KASUPDA. Har yau ko takardan kashi ba su zo sun muwa mutanen su tsaya ba.
A to amma su wane ne kuke tunanin suke neman su ƙwace muku wannan wuri?
Wato mun ji an ce, kai zan ma kama suna, wai wani shi Albasu, wai za su zo su gina islamiyya, wai za su zo su gina islamiyya, islamiyyar da za a ringa biyan naira 500,000, miliyan 1. To ta talaka ce. Sannan wannan ana neman abin da mutane za su samu sana'a, kamar yadda na faɗa muku, za ku je ku gani.
Wannan ma da ake koyarwa a
Saurare su, kuma har yanzu mu ba mu ga wani abu da aka yi mana wanda za a taimaka mana a cikin wani abu. Sannan kuma wannan wuri da kuke gani, nan muke gyare-gyaren motoci, muke cin abinci. Ina da yara kanikawa wanda suke koyan aiki na sun fi 30 a nan wurin. Sannan bayan wannan kuma akwai yaran da muka koya musu aiki wanda suka tafi suna a wurare da yawa a cikin Najeriya. Akwai wanda ma ba su a cikin nan Najeriya, wanda suna nan suna aiki irin na gyaran mota. To mu muna kawo kukanmu ne akan gwamnan Kaduna Uba Sani ya taimake mu, ya sa mana baki akan wannan lamari.
Sunana Alhaji Lawan Darakta. Kamar yadda al'umma suke gani, wannan wajen ana kere-kere, muna koya ma yara sana'a ne. Gashi nan yadda kuke gani, bodila ne na tirela da tankuna da kofofi da masu gyaran kujera da kanikawa, duk gaba ɗaya a wajen nan. A taƙaice, daga shekara 13 zuwa yanzu, a wannan waje da kuke gani mun yi graduation ɗin yara sama da guda 300 da guda shida ni nan, banda sauran kuma fannuka da suke cikin wannan garejin. Abinda ya bani mamaki shine kwatsan muna zaune sai muka ga tafilu sun zo sun ce wai suna so mu matsa, babu notice, babu komai. Sai muka ce to mu a wannan abun ba zai yiwu ba haka. Na kira Abdulrahman, Director General na KAGIS, na ce na KASUPDA, na ce me yake faruwa? Shine sai ce shi ma abin daga sama ne. Na ce to ka ku ne shugabanni, ku taimake mu ku shiga cikin wannan maganan, ku duba kuma ku duba halin da al'umma suke ciki a ƙasar nan.
Suna na Umar Bello. Na wannan guri ne, wato wasu mutane ne da suka zo mu dan mu da farko ba mu san ko su waye ba, ko ba haka ba ne. Amma sun fake da wai gwamnati ne. Kaga gwamnati, mu mun san muna da gwamnati mai adalci, ko ba haka ba ne? In gwamnati ce ba za ta zo ta ce za ta tashe ka lokaci ɗaya ba, ba ta zauna da kai ba, ba ta saman ma wani position wanda za ka je ka dan.
Yanzu me kiran ku gwamnati?
Yanzu kiran mu gwamnati, muna so ta duba wannan lamari. Muna da gwamna mai adalci da wasu jagorori da muke da su a cikin jihar Kaduna, tunda mu mazauna guri ne, kuma wannan guri gurin sana'a ne, ana koyar da yara masu mahimmanci sosai. Akwai wa'inda a unguwa kila sun damu unguwa ne ko suna damu unguwa da rashin ji, amma nan muna ɗauko su su zo a koya musu sana'a ba tare da an sa kuɗi ko.
Sunana Ahmad Abdullahi Bamali, sarkin Kinkinau. To alhamdulillah, a jama'a a zauna lafiya, jama'a a zauna lafiya, jama'a a zauna lafiya. Zaman lafiya shine komai. Duk abin da za a bi shi bisa ka'ida, a yi shi bisa zaman lafiya, a yi shi bisa ka'ida. Duk abin da za a yi, a yi shi bisa dokokin ƙasa, kai a abin da zai tada hankali. Duk abin da za a bi shi cikin doka, akwai dokoki, akwai wurin da ake neman haƙƙi a kotuna da duk inda ake biya a yi. Saboda haka a bi shi bisa ka'ida. Sannan shi wannan wuri, ko ba komai an san shi shekara da shekaru ana koyar da yara sana'o'i. Sana'an walda ne, sana'an bakanike ne, sana'an kafinta ne, da dukkan sana'an caja batu, ba abin da ba yi a wannan wuri. Saboda haka ana koyar da yara sama da 5,000 sun koyi sana'a nan wajen. Wannan shine tunda misali a matsayin mu na iyayen ƙasa, duk shekara, duk lokacin da za a gudanar da bikin yayewa, ni ake gayyata, ni nakan je wajen maganan yayi, ni nake rubuta takardar certificate na ba da shahada na waɗanda suka kammala sana'o'i. Domin me? Wannan wuri da wurin bayi da kyau, da din kauce za a ƙwace, tun ba waya bata zo ba sai a ƙwace maka mashin, a ƙwace maka kuɗi, tun waya ma bata zo a ƙwace maka abin hawa.
To a hankali ake wanda suke kula da wannan wuri suka tsaya tsayuwan daka, suka kama wa'annan yara, suka mika ma 'yan sanda, aka tarbiyyantar, suka ɗauko, suka koyar da su sana'an kafinta, sana'an walda, yin tankin mota, yin tankin duk abubuwan da ake. Sannan kuma aka koyar da su sana'an kafintoci da yin sana'an caji batir da dukkan sana'o'i da ake wajen. Saboda haka sannan yaran mu yanzu akwai wanda suke aiki a Bajana, akwai wanda suke Fatakwal, akwai wanda suke Wari. Tun da shekara sukan zo su yi taro a taro a wannan wajen wanda mun sani ana gayyata mu. To kaga wuri ne mai amfani, wuri mai amfani al'umma. Bai kamata kullum a ce yara suna zama ba su da aikin yi ba, an sama musu wani aiki. To kaga duk abin da za a yi, mahukunta su ana kira ga hukunta a yi abin da ya kamata na adalci da aka saba, tun daga mai girma gwamna bai san da wani magana ba zuwa mai girma shugaban karamar ko su duba, a duba wani abu don a samu maslaha, don a zauna lafiya, a ci gaba da yaran mu su koyi sana'a, ƙasa ta samu ci gaba, yankin mai zama yafi ko ina samar da aikin, ya zama ba ma jihar Kaduna ba, ƙasa gaba ɗaya arewacin a ce ba inda ya fi wannan yankin namu.
Da fatan kokansu gwamnatin jihar Kaduna za ta share musu hawayensu. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Wannan matasa da suke kokawa game da wato ƙwace wasu daga cikin wurin sana'o'insu, to da fatan gwamnatin ta ji kamar yadda suka koka, za a dawo a waiwayi wannan matsala, domin sana'a tabbas wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Idan ko aka ce matasa ba sana'a, lallai kam akwai babban barazana a cikin al'umma. Ko Sheikh Ladan?
To wannan haka yake, duba da ita gurare da ka gani, akwai gurare in aka ce gwamnati ta anshi waje, akwai abubuwan da suke ta'allaka a kan wajen har a karɓa. Wala Allah wa'anda suke wajen da sun yi yunƙurin neman wajen a wajen gwamnati, misali na tabbatar da takaddunsu na ƙa'idoji na gwamnati, to fa babu wanda zai zo ya ce bar inda kake. Amma matsawar ƙasa aka ce baka da ingantattun takardu da ya shafi na gwamnati, to fa kulliyomin kuma waje na bunƙasa, ana samun ci gaba, to akwai ƙalubale.
Babba.
Ko gida ne ko ma ina ne, ko da ka nemi takardan izinin gwamnatin ta baka, a jikin takardan akwai adadin shekaru da take ƙididdigewa na shekarun wannan mun mallaka maka wajen nan naka ne wane, amma akwai adadin shekaru a jiki. Kuma duk shekara za ka je ka biya kuɗin ƙasa na gwamnati. To kaga wanda ma gwamnatin ta tabbatar mai da wajen kenan. To akwai kuma guraren da za ka ga mutum ne ya siye shi, ya daɗe a wajen, ya yi tsawon shekaru, amma irin wannan takardan ta ita kanta gwamnati sai ka ga mutum bai da shi. Kana zaune ka shantake, ka yi tsawon shekaru a wajen kana gudanar da sana'anka ko gida ne, za ka ga wani ya zo maka da takardan cewa ya nemi wajen nan gwamnati ta bashi. To kaga inda abin yake kenan.
Akwai matsala.
Shawara ga duk wanda suka san suna da waje makamancin irin wannan na yanzu da suke kokawa, to su yi ƙoƙarin bin duk hanyar da ya kamata gwamnati ta mallaka musu wannan waje nasu.
Na'am.
Amma in dai za mu dinga tafiya a haka, a haka mun siya ne ko irin siyan nan da ake da, ko kuma mun kama waje ne mun zauna, to fa a yanzu yanda tafiyan tsarin yake, kana zaune ne za ka ga wani ya zo da takarda cewa gwamnati ta mallaka mashi wannan waje, a canza shi daga yanda yake a mai da shi na zamani.
Na'am. Na'am. To ai Sheikh Ladan, ai hakan ne.
To kaga irin wannan in aka yi shi, in al'umma suka bi irin wannan shawarwarin, to za a daina samun irin wannan ƙorafe-ƙorafen.
Na'am.
Saboda nan wajen da suke magana, kafin ma wannan zanga-zangar lumanan da suka yi, tuni wanda aka ba wajen har sun zo irin an fara aiki, an fara kewaye waje.
Na'am. To ai Sheikh Ladan, kaman abin da ya faru da wasu al'umma kenan waɗanda su ma suka koka game da tunanin an ƙwace musu filaye.
A ina kenan?
A kuka bayan eye center, wanda tuni sun da filayensu da komai, waɗanda suke noma su ma suka zo suka tadda an fara yayyanka wurin, an sare itace.
To.
Bari mu bi ga ɗan Inda mu ga wannan rahoton domin ganin yadda ta kasance. Ɗan Inda, in ka shirya mun shirya.
A dai matsa ma inda.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Ya aka yi suka zo suka shiga mana gonaki ba tare da yadda mu ba, ba da sanin mu ba, kuma gwamnati bata ba mu wani notice na cewa tana buƙatan gurinmu ba.
Kaɗan kenan daga cikin koken wasu al'umma waɗanda suka mallaki Filaye a ɓangaren Rafin Gora Garau da ke bayan Eye Center cikin garin Kaduna. A cewarsu, wa'annan filaye da suka mallaka sun mallake su ne tun zamanin iyaye da kakanni, inda wasu daga cikinsu sun mallaki wa'annan filaye ta hanyar da ya kamata. To sai dai kwatsam wasu daga cikin al'umma suka zo suka fara share wannan filin. A cewarsu an ƙwace musu wa'annan filaye, hakan ya sa suka yi kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da ya yi wa Allah ya waiwayi halin da wa'annan al'umma ke ciki.
Ni ne Alhaji Muhammadu Ibrahim. Wannan wuri nawa ina da 'ya'ya sama da guda 15. Nan ne cinmu, nan ne shanmu, nan ne nake biyan masu kuɗin makaranta da suturan da muke yi musa a jikinmu, mu yi harkar rayuwarmu. Nan za mu samu abin da za mu ci mu sha, mu ƙara gode ma Allah. To gashi yanzu an kawo wasu mutane cikin dare ma wasu itatuwan namu aka yanyanke.
Cikin dare kuma?
Cikin dare, ba ma da rana ba, saboda an nuna mana, ni na nuna wa yadda a yanke ice na ba, gari ya waye sai na tara an yanke itatuwan. To ya zan yi? Kaga an nuna ni an fi ƙarfi na. To amma ba su fi ƙarfin Allah ba. Ta zo ta dube mu da idon rahama, ta share mana wannan hawaye namu.
Ka ce me?
Sama da shekara 70 wannan filin.
Ka mallaka?
Eh, tun Sardauna na mulki wannan wurin yake hannuna. Bayan babanmu ya rasu aka mallaka man wannan wuri.
Sunana Fatima. Filaye namu ne wanda muka gada wajen iyayenmu, kuma yanzu gashi na 'yan siyasa sun shigo sun karɓar mana gurarenmu. Ba mu da wani wurin da ya wuce wannan gurin, dan a wurin nan muke ci muke sha. Ba mu da ƙarfi kuma ba mu da yanda za mu yi da rayuwarmu. Shi yasa muka kawo muna kuka da gwamnatin jihar Kaduna. Mun san gwamnati ne mai adalci wanda ta fito don al'ummanta, tana aiki don al'ummanta. Don mun tabbatar da cewa idan Uba Sani ya san da wannan abin da ake, ba zai bari ba. Shi yasa muke kawo kuka a wurin shi ya taimaka mana.
Sunana Injiniya Abdullahi Suleiman Bazanga. Mun waye gari a wasu lokuta baya da muka waye gari muka ga wasu mutane sun shigo gonakinmu ba tare da saninmu ba, suka zo suka fara mana yanken bishiyoyi tun da sassafe. Wasu daga cikinmu da suka zo suka gani sun fito domin su yi aiki a gonansu, aka hana su aiki a cikin gonakin. Don har an kawo motan soja na an aje da niyan in mun yi wani abu a kora mu. To a nan sai muka yi amfani da dama muka kai zuciyarmu nesa, muka tsaya muka fara musan bayo akan ya aka suka zo suka shiga mana gonaki ba tare da yadda mu ba, ba da sanin mu ba, kuma gwamnati bata ba mu wani notice na cewa tana buƙatan gurinmu ba. Muka ce ba mu ga wata takarda daga gwamnati da buƙatan cewa tana buƙatan wurarenmu ba. Kawai an zo an ce mana mu tashi a gurin, gwamnati ta anshi wannan guri. To mutane da dama wasu suka zo suka kawo korafinsu, wasu suka dinga kuka da cewa ya za a yi musu haka. To kafin lokacin mun yi ta ƙoƙarin a zo a yi mana takardun wannan guri. Mun je KADIRS ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Daga lokacin ba su dai amsa mu ba, kuma ba su zo sun ba mu a wani bayani gamsashe ba. Daga lokacin da suka zo suna yankan bishiya, wasu suka so a tada hankali, muka ce a'a, su bari, tunda wannan gwamnati mai adalci ne, kuma za mu bi hanyoyin da za mu bi domin mu ga cewa mun anshi wurarenmu. Domin gurin nan na ni a cikin ɓangare wajena na mallaki wannan gurin tsawon shekara 38 kenan, kuma a hannun mahaifina na abin mallake shi, ya tashi a matsayin waƙafi ne na zo na mallaki wannan guri. So sauran al'umma da dama maƙota na su da kansu dukkansu kowa na da yanki yanki nashi a cikin wannan guri, kuma gwamnati bata ba mu wata takarda da sunan tana buƙatan wannan guri ba bare ta compensating ɗinmu. Kawai sai dai muka ga mutane da mota sun zo suna yin yanke mana bishiyoyi. Ƙarshe a gaban mu ake kwasan bishiyoyi mu, saboda mun tsaya ne saboda muna neman zaman lafiya. Muna kallo suna kwashewa suna kaiwa Fanteka suna siyan mana da katakwayen da suka yi a wannan guri. To ganin haka na ƙara ce mutane kowa ya kwantar da hankalinsa. Su suka zo suka ce mana a'a, akwai wani bawan Allah yana ɗaya daga cikin wanda aka wakilta su zo su anshi wannan guri su mallaka ma wasu. Ƙarshe muka zo muka ga kuma ana yanyanka wannan gurin ana siyan ma da wasu. To shi yasa muke so mu kai kukanmu ga gwamnati. Mu ba 'yan ƙasa ba ne, ko kuma ba mu da 'yancin mu mallaki wani abu Dan ci gaba ya zo wurin, sai a ɗauke mu a jefa mu wani wuri. A bisa kan haka muke so mu kai kukanmu ga gwamnati. Mun san wannan gwamnati mai adalci ce, kuma muna da tabbacin cewa za a duba mu a kuma duba koken da muka kai.
Ya dawo musu da filayensu. Mun halarci wurin, ga kuma yadda muka zanta da wayannan al'umma da kuma ƙorafin da suke yi. To mu ma dai a nan za mu ce da fatan za a waiwayi halin da wayannan al'umma ke ciki, a duba filayen nan don a dawo musu da shi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Daga wannan rahoto dangane da irin korafin da al'umman suka yi, Allah ya sa mahukunta su waiwaye su domin duba su da kuma share musu hawayensu.
Amin summa amin, a Sheikh Ladan.
Shi ka san mutum yana yawan tsokana, yana inda inda, shi ma in abin ya biyo ta kan shi, Sai kaga wanda yake taba inda shi ma yanayin nashi ya zo.
sai inda ya ringa gaba da baya.
To a wannan rahoto, inda ka dai ji abin da aka ce, kuma ka ga abin da ba a gani ba. To shi kuma wannan menene ya faru?
To a tambayi
Ko rashin wancan abubuwan ne? Ta dangane da wannan al'amari, za mu bi wasu daga cikin 'yan jaridu da aka zanta da su akan yadda za su ba da gudunmawa, musamman akan abin da ya shafi aikinsu da kuma wata cuta da ake tunanin fa tana yin rauni kuma tana kai ga mummunan yanayi ga wanda ya samu wannan cuta. Wani irin gudunmawa 'yan jaridu ake so su bayar a irin wannan yanayi, musamman a wajen gudanar da aikinsu? Ga ci gaban rahoton da wakilin namu kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Sunana Dr. Abdullahi Musa. Shi kuma wannan ba cuta baƙon dauro wanda muka sani cewa abu ne da yake ainihin bayyana da ainihin wasu rashes haka da zazzaɓi, sai tari, yawa ƙuraje, tari, da kuma ainihin abin da ya shafi ainihin mura. So wannan ciwo ne wanda yana cikin ciwukan da suke kashe ainihin yaran maganar gaskiya, so measles, domin yana da wasu illoli. Shi kuma system ainihin ƙyanda da muka muku magana shine rubella, kuma abin da muke kira German measles, wanda shi ma yana kamanceceniya da ainihin wannan baƙon dauro da muke magana. Wannan cututtuka da muke samu saboda ainihin garkuwar jiki na wannan measles ɗin ya yi ƙaranci, so aka shirya cewa bari za a yi wide campaign, national campaign, yadda za a yi ya zamanto amma yara sun karɓi wannan rigakafi na measles domin a ƙara ainihin garkuwar jiki na community gaba ɗaya, abin da muke kira population herd immunity. So muna sa rai zuwa Allah da zuwan watan Oktoba, abin da ya shafi 18th I think zuwa 28 za a fara wannan rigakafin, Allah ya yarda, na Oktoba. Yes, mun kira ku domin mu yi ainihin muku bayani so da ku taimaka mana wurin ainihin yaɗa wannan ainihin information ɗin ga mutane su fahimci cewa wannan rigakafin da za a yi meye muhimmancin shi kuma meye dalili. Shine abin da muka nuna muku domin ku yi ƙoƙari ku faɗa masa ainihin su samu ainihin correct information, because yawancin mutane suna jin rediyo, suna jin ku, wani abin ma in ba wani ya ji a rediyo ba ba zai yadda ba. To muna kiran ku ne saboda mun gaya muku wannan domin kuma ku ƙoƙari ku ainihin yaɗa mana, mutane su san cewa muhimmancin wannan rigakafi da za a yi, kuma rigakafi ne da zai kare su, ya kare yaran mu amin a wurin samun waɗannan cututtuka, domin yaran mu za su yi walwala ne su yi karatu idan suna da lafiya. Kuma kamar yadda muka faɗa, wannan cuta tana cikin wanda suke kashe mana yara na measles.
Me ke haifar da waɗannan cututtuka?
So shi cutar da muke gaya ma, babban abin shine virus ne wanda muke kiran shi measles virus, shine ƙwayan cutar. Duk da akwai abubuwa da yawa da suke taimakawa ainihin mutane su samu wannan, misali ainihin congestion, overcrowding, inda ya zamanto ba walwala, yara an cuɗa su da yawa da sauransu.
Da mutane suna da yawa, cuɗanya.
Kuma above all shine rigakafi. In yara ba su karɓi wannan rigakafin ba, to ba su da wani garkuwar jiki da zai kare musu wannan abu.
Shi yasa kuka ga muka dage akan rigakafin, kuma ba wani abu da za a yi shine a yi wannan rigakafin ya zamanto ya ainihin sa musu garkuwan jiki, wanda ko da mutum ya yi mu'amala da mutumin da yake da wannan garkuwan jikin, insha Allah ya yi mu'amala da wanda yake da wannan kwayan cutar, to insha Allah shi yana da garkuwan jikin nashi. So wannan immunization da muke ta kira tun lokacin a yi routine immunization, ana yin shi a wata 9, 9 months, a yi shi a wata na 15, bayan yaro yana da wata 15 a duniya a yi su, su ne suke ba da wannan abin nan.
Haka.
So inda ma ana yin wannan, shi kanshi wannan na kamfen ɗin ma ba za a shirya shi ba.
A da farko sunana Yusuf Ibrahim Kudan, ɗan jarida a kafar yaɗa labarai ta AIT da kuma Rifa, wanda babu shakka a da yawan mutane ma ba su fahimci akwai wancan ba, duba da cewa suna da kamanceceniya. Mafi akasari alamomin da ke tattare da cutar bakon dauro shine alamomin wancan cuta, to kamar kishiya da kishiya ne. So yanayin yadda aka yi mana bayanai daban-daban, babu shakka za mu koma kafafen yaɗa labaranmu mu kuma sanar da al'umma a irin wato muhimmanci da ke tattare da mutane su ba da 'ya'yansu domin a musu wannan rigakafi wanda yana da gayan muhimmanci matuƙa.
Suna.
Sunana Sahura Jibril Maidoki, a ma'aikaciya da kafan watsa labarai ta gidan rediyon mallakin jihar Kaduna, musamman da suka jibanci harkoki na kiwon lafiya. Muga cewa mata sun shiga sosai, an dama da su a irin wa'annan shirye-shirye na cutar ƙyanda da kuma rubella, wanda cuta ne da ke kamanceceniya da cutar ƙyanda, wanda ba a iya fahimtar shi da wuri har sai an yi su gwaje-gwajen da ya dace. Cutar ƙyanda ko rubella nan yana mata illa sosai a lokacin da take da ciki, dan yakan haifar ma, yakan yi sanadiyar mata rasa ranta, ko shi ɗan da yake cikin ya samu wani a naƙasa, ko ya samu cuta na pneumonia da dai sauran cututtuka a munana da ake ganin cewa wannan cuta za su iya haifarwa. Mata, don Allah mu fito mu amfana da wannan rigakafi da za a gudanar, musamman kamar routine immunization, wato wanda za a yi, za a riƙa yi akai akai. Ya kamata gaskiya mata mu fito mu ɗauke sosai, mu riƙa ziyartar asibitoci, saboda ana yi don mu ne, don mu ake yin wa'annan abubuwan. Idan ba mu fito mun amfana ba, to wa muke son ya amfana? Sannan in kin je ƙoƙarin cewa ko da yaushe asibitoci cibiyoyin shan magunguna nan da ake, akwai magunguna da ake samarwa, maganin tamowa, abinci mai rashin abinci mai gina jiki, duk ana samarwa a irin cibiyoyin da gwamnati ke samar a matakin ƙananan hukumomi.
Gina jiki. Gina jiki.
To gaskiya ni dai kiran da zan yi ga mata, gaskiya a fito a anshi wannan shiri hannu biyu, a riƙa zuwa cibiyoyin shan magani na gwamnati domin amfana.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Wanda aka yi domin su 'yan jaridun sun je kuma za a jajirce domin faɗakarwa game da wannan matsala na wato cutan kyanda. Kai tsaye bari mu tafi ga rahoto kan ambaliyar ruwa da aka yi a Kigoro cikin garin Kaduna. Dan inda gare ka.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
A duk shekara idan aka ce ma damuna ya yi, to akan samu ambaliyan ruwa a wasu guraren, kamar yadda masana suke bayyana cewa fa za a samu ambaliyan ruwa a wasu guraren. Sai dai fa Kigoro da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna, wanda fa sun ce fa sun kai shekaru 2 da wannan ambaliya ba su same shi ba fa kuwa fa, amma ba a duk shekara sukan samu yawan ambaliya, amma sai ga shi sanadiyan wani aiki da ake yi a yanzu fa sun samu ambaliyar ruwa da ya shiga gidajensu, wanda a yanzu sun zama abin ban tausayi, wanda ma wasu daga cikinsu fa sun tashi a wannan gidan a gidajensu, wanda fa a yanzu sun zama abin ban tausayi, ba sa bacci da ido biyu sai dai da ido ɗaya. To ko da muka isa ba wannan yanki na Kugaram ɗin, mun samu tun daga kan sarkin matasa al'umman wannan yanki yanda suka yi tagumi sun zama abin ban tausayi, ya sa muka ji ta bakin wasu daga ciki wanda suka yi kira da gwamnati da da duba su da idan rahama.
Sunana Hajiya Maryam Kadashi. Gaskiya a yanzu dai muna fama da maganan float na ruwa a yanzun nan.
Me kawo ambaliya?
Ambaliyan ba ce ba a samu ba shekarun baya, amma abin da ya kama daga shekara 2 da ya wuce ba ma samu. Yanzu abin da ya biyo mana baya, akwai wani gyara da aka kawo ake yi. Gyaran nan kuma mu gaskiya mu ba adalci aka yi mana ba.
A wannan gyaran da ake yi, gyaran nan ya kamata ko za a yi babban rafi ya kamata a je a yi shi, ba inda ruwa ke bi ke wucewa ba. Aka je aka haka rami a gurin nan, aka mai da shi ya yi faɗi, ruwa ya zo yana buwayen mu a ciki.
Su waye suke wannan aiki?
Gaskiya masu yin aikin wannan ne. To shine a nan ne muka samu wannan matsala.
To yanzu wani hali kuke ciki na wannan ambaliya ya sa haka?
Gaskiya akwai yawancin mu gaba ɗaya yanzu na akwai wanda ba sa nan a gidajensu. Abincin da za su ci ma gagaransu yake, wani sai ya fita ya je ya nemo zai ci, to bai da gidan kwana, ba kwanciyar hankali. Yau mu ma ni nan me muka magana, yau kwana na 2 da na dawo gidana, na dan samu guri na dan fake, amma kullum hankalinmu a tashe. In ka shiga yanzu nan ɗakuna na duka ɗaki na kaya na a ijiye yake, saboda unexpected zai kara dawowa. A yanzu nan ma ya kara dawowa, ya buwaye makotanmu, yanzu ba kowa a area ɗin.
Wani kira kuke da shi a ƙarshe da gwamnati?
Muna ma mai girma gwamna ya taimaka mana, ya duba halin da ake ciki. Wannan gyaran da aka kawo ana yi, a yi magana a kai, a sassauta irin wannan gyaran. In za a yi, a je can River Kaduna, can babban main inda ruwa yake, a je a yi gyara. Amma a yanzu nan gaskiya muna cikin wani hali, yan uwanmu suna cikin wani hali a yanzu nan.
Ya Sunday haka ne. Extension. To ga nan dai an ce mana wai ruwan sama ne, amma muna ganin cewa buɗe dam ne ya kawo mana wannan, kuma kullum kara buɗe suke. Kuma ga nan an ce ana yasa zai yi mana maganin abu, muka gani kuma har yanzu gidan jiya ne, ya fi ma tsanani yanzu, tunda yanzu ya zo sau biyu a wannan ranar. Shekaran jiya wancan ya zo, ga nan ya dawo kuma.
To shin wannan yasan da ake shine ya haifar muku da wannan?
Muna ganin shi ne, tunda wanda ke abun nan mai zai ce, tunda an ce maganin ruwan zai yi, kuma muna ganin ga ina ana yasan kuma ga ruwan na zuwa, to me za mu ce? Ba mu ce ba ya kara cutar da mu ba.
Roƙon mu kawai muka so in Allah ya da, in Allah zai taimake gwamnati ya zuwa taimake mu akan wannan rafin, domin mun ba ma jin daɗi da ruwa ke shiga da mu nan sosai. Kaman kankiri ko a zuwa kankiri nan a shirya duk yashi ne yake a cikin
babban rafi.
Babban rafin tukuna da su shirye shi, ai abin zai iya ba su hanya su gyara su yi concrete a nan, domin yanzu wannan abin suke gyara ɗin nan kamar suna kara flood ne.
Sunana Dennis Audu. Amma dai shekaru 2 da ya wuce babu ambaliya.
Yanzu me kawo?
To akwai wani gyaran da suka yi a nan wurin. Na gan kamar shi ne. To abin da ya kamata su yi ba yi ba, an je shiga cikin rafi, ba rafi ba ne, gefe gefe nan ne ya kamata su gyara mana.
Yanzu me roƙonku da su gwamnati da masu aiki?
Yawa, muna roƙi gwamnati wato su ji kukanmu, su zo su biyo gefen nan su gyara mana tukunna, sannan a shiga ko menene za su yi. Wato don ambaliyan gaskiya ba masu a nan wurin.
Muna neman agaji daga hukumar gwamnati masu kula da ruwa, da sa Inland Waterways, da kuma ita hukumar jiha wadda take kula da muhallai, sakamakon ambaliya da yake kawowa na wani lokaci sakin dam ko kuma ruwan sama in yayi yawa.
Da ya zo muna a yankinmu, wannan wuri da kake gani, duk shekara muna fama da matsala ta ambaliya, amma ba mu taɓa ganin abun da ya tayar mana da hankali ba irin wannan lokaci, saboda idan za ka lura ga mutane can wurin suna aiki. Wallahi tallahi duk waɗanga gidajen da ka gani gaba ɗaya masu su babu wanda bai bar gidajen ba. Akwai gidaje ga wasu can gina ta faɗo, abubuwa dai babu daɗi, an rasa abinci, sutura da sauran abubuwa. To domin Allah mu muna kira ga gwamnati ta waiwaye mu da idon rahama.
Sunana Emmanuel.
Me kuke so a muku a wannan wuri?
Abin da muke buƙata gurin gwamnati, muna roƙon su alfarma ne su zo a ɗan duba mana, tunda ana kan aiki. Amma muna son kamar daga nan gefe-gefen a ɗaya mana konkari. Tunda yanzu yadda ake ɗan yashe wannan ruwan yanzu ake zuba shi a nan, ruwan yana komawa. Kowa yanzu fa a cikin nan unguwan Da wuya muke bacci, ko ba haka ba ne ba? Kowa kullum cikin tunanin ruwan zai shigo, ba zai shigo ba, eh gashi ya zo, gashi ya koma. Saboda haka muna neman alfarma a gurin gwamnati, ba ma irin gwamnan Kaduna State, muna roƙon shi, muna ji muna ganin aikace-aikacen da yake yi, ko ba haka ba ne? Muna neman alfarma shi ma ya dan duba mana nan.
Da fatan kiran da suka yi ya sa za a share musu hawayensu. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yaye.
Haka barkamu da dawa daga wannan rahoto a daidai wannan lokaci, a daidai kuma lokacin da ruwan saman ke sauka tamkar da bakin ƙwarya. A daidai wannan lokaci muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mana albarka a wannan damuna, al'umma kuma sai a ƙara kulawa yanda ya kamata.
Amin summa amin a Sheikh Ladan.
Ina ga a daidai wannan gaba bari mu mika akalan shirin ga masu kallo da sauraro ba. Duk da wasu na cikin bargo a daidai wannan lokaci, wasu kuma suna jimurin kasancewa tare da mu, inda za mu dawo da akalan shirin a gare su domin tattaunawa da masu kallo da sauraro, inda za ku iya dace a 08132626360.
Ko kuma 08133231953.
Ta ga wanda ya samu layi, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam
wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To barka da kasancewa tare da mu.
To wannan ina dan ina muku fatan alkhairi da kai da Hausa na DITV.
Muna
Muna tare da kai.
To domin zan ɗauki rahoton wannan kwace-kwace da na masu gona da na masu wajen sana'a.
Haka yake.
Wato kullum sai ka rasa me yake damun mutanen gwamnatin ƙasar nan. A gefe ɗaya sai a ce ana so a samar wa mutane aikin yi.
Musamman matasa.
Musamman matasa, sai a ce ana so a samar wa mutane aikin yi. Amma a gefe ɗaya kuma wanda ya samu aikinsa ba ta sama mai ba. Shi kuma za a ɓata aikin nasa, sai ka rasa wani irin tafka da warwara ne na ƙasar nan.
Haka.
Kuma wani lokacin za ka yi wa shi gwamna uzuri. Akwai 'yan kafi gwamna.
Sosai kuwa.
Masu zuwa su duba wanda ya musu. Da ce gwamnati ne ta karɓa.
Haka yake.
To tsakani da Allah su ji tsoron Allah masu irin wannan hali. Idan kuma abu a hukumance ne, gwamnati ne za ta yi abu don ci gaban jama'a, abu ne mai kyau. A'a, titi ya biyo za a muku titi, a'a ruwan sha za a samar muku, a'a makaranta za a muku, wani abu ne na jama'a, wani abu ne mai kyau. Amma kuma a nemi maslaha wanda za a matsar da mutane tukunna sannan haka ya kasance.
Haka.
To amma kaga yawanci ba a irin wannan adalci, sai dai a bar talaka da kuka. To wannan kukan nasa kuma Allah zai isa masa.
Sosai.
Shi kuma talaka kamar yadda ka ja hankali na cewa ya riƙa neman izinin zama a waje. To wannan abu ne mai kyau ya nemi izini don gwamnati ta san da shi din. Saboda in ta tashi abin da za ta to za ta iya masa adalci ta nema mishi wani waje saboda ta san da zamansa. To amma tabbas wannan ya fi yawa, ba gwamnatin ke karɓa ba, mukarraban gwamnati ke karɓar wanda ya musu don su azurta kansu ko su azurta wasu su. Da fata a tashi lafiya, na gode ƙwarai.
Muna
Alhaji Bashir, muna godiya daga jihar Gombe, a gai mana da mai martaba sarki.
Alo. Assalamu alaikum. Yawa, sorry sir.
Barkan ku da saya, barkan ku da yayi.
Yawa, barka ka dai.
Suna magana da zuwa ne.
To Malam Sunusi, daga ina?
To Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Lalle gwamnati zan ki tausaya bayan Allah ya daidai wajen kan nan, saboda mutane suna cin abinci da yawa wurin gaskiya tsakanin da Ubangiji Allah, kuma a ce gwamnati zan ki masa adalci. Ko kuma ba na wani wuri wanda za a kai su wannan bayan Allah a taimaka musu da Allah. Irin wanda zan ba su kenan, Allah ya saka muku da alheri.
To sannu Malam Sunusi, mun gode.
Muna godiya da naka gudunmawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai Ladan da kai da Abdullahi Musa, barkan ku da safiya, kuna tare da Lawan Ladan Oda.
Malam Lawan, muna tare da kai.
To Lawan, ya mutanen Uduwa?
To alhamdulillah, ni ma gaskiya zan kira ga gwamnati dan girman Allah ta taimaka ma bayan Allah da ke karɓe ma gidaje ko in ce filayensu.
Haka.
Zahirin gaskiya kana da abu aka raba ka da shi ba a neman ma wani ba, akwai tashin hankali musamman wurin neman abinci.
Mm.
Sosai.
Kuma a yanda ƙasar nan ake fama da matsaloli da lalacewan tattalin arziki da ya kasa, ya kamata gwamnati ta zamanto mai taimaka ma al'ummar ta wajen ganin cewa sun samu ainihin abubuwan da za su ci ne ba su rasa ba.
Mm. Mm.
Da ba ta ku tashi lafiya, Lawan Ladan Uda.
To Lawan, muna godiya ƙwarai da gaske da naka gudunmawa.
To muna godiya Malam Lawan. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam Abdullahi da kai da Malam Bakar, barkan ku da safiya, barkan ku da aiki.
Barkan ka dai baban Kamal.
Na gode. To, na ga rahoton.
Na'am.
To, al'amarin rahoton da gani Malam Bakar, kaga wani lokacin kamar wajen da aka ɗan yi zanga-zanga nan da waɗanda dai an suke ta kira ga gwamnati a taimake su a dawo masu da filaye.
Mm.
Na'am.
Mm.
Abun waɗansu wani al'amarin akwai sakaci.
Na'am.
Ka san yadda sakacin yake?
A'a.
A'a, sai ka faɗa.
Kamar yanzu namu na nan ɓangaren Unguwar Ma'azu, amma dai duk da ba Unguwar Ma'azu ba ne, a ɓangaren Kinkinau.
Na'am.
Eh.
To, ka ga wannan wuri lokacin da makarantar Malam Abubakar Gumi ta ƙone, ka san a lokacin gwamnatin a wancan lokacin ta ce to a dawo da shi a yi a mai da shi kasuwa.
Mm.
Mm.
An ka mai da shi a matsayin kasuwa, kaga har waɗansu sun gina rumfuna a lokacin.
Mm.
Sosai.
Kuma kasuwar dai a nan ɗan kasuwa sun kace babu tsaro a ɓangaren ya za a dawo da su na ji a nan dai abin ya taɓa da rumfunan nan sun bazu.
Ƙwarai.
Mm.
To kaga zuwan wannan gwamnati ita kuma sai ta duba ta gani ya kamata ta yi a wannan ɓangare, sai aka gina wannan katafariyar makaranta.
Mm. Ƙwarai.
Mm.
To kaga tun daga lokacin tun da an yanke an yi makaranta nan wurin, suna ganin wannan wurin kamar tafki ne ba amfani, ba za su iya yin makaranta a wurin a sa yara a wurin ba saboda wurin zai iya zama zaizayar kasa wata rana.
Mm. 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 Mm.
Mm.
To su kuma tun da suna da buƙatar wannan wuri suna iya kasuwa a nan wuri, ya kamata sai su bi matakin da ya dace.
Mm.
Mm.
Haka.
Su je su yi wurin takardu duk abin da ake da buƙata a yi, tunda su sun ga suna da buƙatar wannan.
Mm.
To kaga tunda suna gani kamar tafki ne ba amfani, bari su bar shi.
Mm. Mm.
Kuma gwamnatin na ita ba haka take, gwamnatin na ta san darajar kasa, ta san amfanin kasa, ta san kuɗi-kuɗin da ake samu a cikin kasa.
Mm.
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 To kuma ba su yi ba, to kaga kuma shi wani yana gani suna yin amfani da wannan waje, dole ya zo ya nuna ma gwamnati maƙudan kuɗi kawai a bashi.
Mm.
Na'am.
Wannan shine matsalan. Yana da kyau mutum ya san abu ne in ka ga kana yi amfani da shi, kar ka ji ƙyashin kuɗin ka, ba wai sai an zo an ba shi amfani ba ka zo kana zuba baki kana ihu ba kuma aikin kamar ga masu wannan wurin gasa an zo an yi foundation,
Mm.
Mm.
alama za su yi gidan sama a wajen, har sun gina sun ja katanga sun zagaye.
Mm.
Yanzu me kike so za ai da baki alƙalami bushe kawai.
Mm. To Allah ya kyauta, muna godiya baban Kamalu.
To muna godiya baban Kamalu.
A tashi lafiya.
Masha Allah.
Allah ya sa. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haji Abdullahi, Haji Abubakar da Abdullahi Baban Yusuf, barkanku da safiya, barkanku da wannan lokaci mai albarka, ni ne naku Ahmad Gata.
To sannu na kwanan Lami.
To gata za mu je.
To alhamdulillah, fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya kuma ya ji kan magabatan mu.
Na'am. Amin summa amin.
Amin summa amin.
Masha Allah, ni kuma zan tafi can wajen masu ambaliyan nan ne wanda suka fito suna ta koke-koke.
To.
Ina na Kiga Road.
Eh gaskiya, a zahirin gaskiya duk mutumin da yake cikin wannan hali gaskiya abin a tausaya masa ne.
Mm.
Sosai.
Saboda Haji Abubakar, kaga da gobara da ambaliya da kake gani duk masifu ne wanda duk ɗan adam wanda ya sa mai hankali baya buƙatar wannan abu a kusa da shi saboda masifun da ke ciki.
Ƙwarai.
A ambaliya idan ya fuskanci al'umma yakan yashe musu ko kuma yakan ainihin tauye rayuwarsu gaba ɗaya, yakan dawo da rayuwarsu baya.
Mm.
Kaga ko ashe abin a tausaya masa ne.
Mm.
Kuma muna kira ga hukumomin da wannan abun ya shafa, tun da dai maganan gyara ake, to su iya ƙoƙarin su wajen kawo mu wannan al'umma ɗauki domin su samu sa'ida, su samu sassauci a cikin rayuwa.
Na'am. Na'am.
Mu kuma muna fata Allah Ubangiji dukkan inda musulmi yake kai, ba ma musulmi ba gaba ɗaya, Allah ka kare mu, ka kare mu da abin da dukiyar mu za ta tawaya.
Amin.
Ahmad Gata, ku tashi lafiya.
Amin ya hayya.
Muna godiya ƙwarai da naka gudunmawa a daidai wannan lokaci.
To muna godiya na kwanan Lami. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ana ruwa ne?
Malam Allah mu tashi ku ɗauki da Abubakar yana da barka ku da safiya, barka da warhaka.
Barka ka dai, injiniya.
Za mu je.
Ga ruwa na ya hana muku ta gona.
To.
Da Allah Ubangiji ba mu damuna mai albarka.
Amin ya hayya kai.
Alhamdulillah, mun ji rahotannin ku.
Na.
Kuma ni zan tafi kai tsaye ne zuwa ga rahoton nan da ya magana akan da ya kawo rahoto da ya magana akan wannan hukumar NDLEA da ta kama wannan kuɗin na akan hanya.
Na.
Ni ganin gaskiya jinjina ta musamman ta ban girma zuwa ga shugaban wannan hukuma, musamman da ya ɓangaren reshen jihar Kano ɗin nan. Hakikanin gaskiya ana samun nasarori daga irin ayyukan da yake, kuma yadda irin bayanai suke nuna akwai amfani da irin hanyoyi na dabaru irin wanda ƙasashen da suka ci gaba suke, wato shine tattara bayanan sirri akan irin yadda ake irin wannan abubuwa. Wallahi irin tattara bayanan sirri ɗin nan ya fi ka rinka zuwa kama mai laifi da bindigogi bayan ya aikata laifi. Irin yadda za ga sauran ƙasashen suna duk suna suka ci gaba, idan ana aikata laifi akan samu jami'an tsaron masu recruiting ta mutum wanda ba mai laifin ba ne zai shiga ya koya ya je ya faɗa irin wannan abu. Duk inda aka tafi aka ce za a je aikata, kafin a je sai a rasa ya ake sanin irin wannan labarin. Kamar yadda za ga kidnappers suna suke amfani da informer. Da babu informer ɗin nan akwai attack da dama waɗanda ba za a samu damar kai su ba. Ta ganin gaskiya jami'an tsaron mu ta kowane ɓangare su ƙoƙari su ɗauki irin wannan system na aiki, ganin cewa suna sa tattara bayanan sirri. Wallahi aka ba haka za a dinga ƙoƙarin tsaye da maɓanna kafin a kai ga aikatawa.
Mm.
Mm.
Sannan kuma abu na ƙarshe shine da Allah da Annabi idan an kama irin wannan ba a tabbatar cewa idan lalatawa ne za a lalata, kamar yadda hukumar Hizba take ta zo gaban a yan jaridu ta faffasa kulle ganin da sauransu, a rinka irin wannan abubuwa a gaban shi wannan babban jami'i domin ya zama to aikin da ya yi ya kai ga gaci, maimakon ya zama to a wasu gurɓatattun jami'an su sun yi walanke walanke da yadda ake da wasu abubuwa sun ƙara koma da hannun irin wannan gurɓatattun mutane.
Mm.
Allah ya taimake su ya taimake ku duka baki da fatan za ku tashi lafiya. Na gode. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amin summa amin, Haji Said.
Hello? Hello? Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Na an tashi lafiya jama'a.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Muhammadu Sani daga Samani.
Muhammadu Sani, za mu je.
Muhammadu Sani yana cikin bargo ne hala.
Ana ruwa.
Mm.
Hello?
Ai kamar ya sauka ne.
Eh to. Ya so ne.
Ai na ji muryar ma yayi ƙasa ƙasa ne.
Eh, ya so ne su ji muryar shi.
Alo.
Sai ya gudu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wanda za mu kama gidi, barka da ƙoƙari.
Kai ma kana cikin bargon kenan hala.
Kai da jagora wanda suna baka ne da.
Ubala, barka da kasancewa tare da mu.
Wannan gaskiya ne, suna na Ubala mai na'ura daga nan Awaba.
Yau to ja.
To ja mu je, ya ruwa.
A to alhamdulillah, na ga ai mai tafi da gidanka kamar yana duba.
A yanzu haka za ka ga da dai da wani na kusa zan ce a gaje kunkuna guda biyu.
Kace abin ya karu, abin ya bunƙasa.
Habawa, habawa, ai abin tausayi ne.
Muna tare da kai, mai tafi da gidanka.
To gaskiya Abubakar ya kamata a yi wani abu a samu a yi haɗin nan gaskiya.
To ai sun yi yawa ne.
Ok, ta nan ka bullo?
Ya kamo can ne ya kamo can, ga ma Abubakar Inda shi ma ya rasa mata ina zai yi da shi.
Ta nan ka bullo? Kana abokina, ta nan ka bullo?
A ba gaskiya ba ne?
Allah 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 lokaci.
So, za ka haɗu da ni ne. Mm.
To ba damuwa
Mm.
Yawa.
wannan rahoton na Abubakar yana da musamman na masu magana filaye da gidajen nan.
Mm.
Haka.
Gaskiya bai kamata a ce gwamnati ta zama sanadiyar shiga al'umma ta shiga cikin wani hali ba.
Mm.
No.
Mm.
Wato an san ita gwamnati takan kawo tsare-tsare ne wanda za su sauƙaƙa ma al'umma da waɗanda suke jagoranci.
Mm.
Haka.
Ba abin da zai gagari gwamnati ba ne, lallai ana buƙatar wannan wuri a canza wani wuri a ce to ga wannan wurin ku je ku koma.
Mm. Mm.
Ba abin da zai gagari gwamnati ba ne.
Mm.
Tun da har an riga an yi ɗauke waɗannan mutane sun zauna ko wasu ma sun yi gine-gine da sauransu, wasu kuma ɗan abin da suke da shi ya kenan suka zo suka kwashe suka yi wannan
Mm.
Mm.
suka zauna a wannan wuri.
Mm.
Mm.
Sannan kuma rana tsaka a zo a ce ka rasa shi. A ga akwai damuwa kwarai-kwarai da gaske.
Mm.
Muna kira kan wani gaskiya wanda ya kamata gwamnati ta zama masu tausaya ma al'umma ne.
Wannan haka ne.
Mm.
Kada tsari da aka kawo a yi tsaya a yi duba a kan shi a ga cewa in an yi wani hali al'umma za su shiga.
Mm.
Wannan shine abin da ya kamata gwamnati ta dinga yi.
Na.
Allah ya ba da ikon gyarawa. Sannan yan jaka da fata za a koma gida lafiya.
Amin.
To mun gode, mai tafi da gidanka.
Yawa. Ubala, muna godiya ƙwarai da naka gudunmawan a daidai wannan lokaci da al'umma suke ta faɗin albarkacin bakunan su a kan wa'annan jerin rahotanni da muka kawo muku daga farkon shirin har ya zuwa ƙarshe.
Mm.
A inda lokaci daƙiƙoƙi kaɗan ya rage mana domin mu nannaɗe burgamun shirin namu, to ja mu je, wannan ya sauka a bisa layi.
Wannan ma ya sauka. Wato
To ga wani. Hello? Hello?
Ya san da yake.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Barka da kasancewa tare da mu.
Sannu baba.
Alhamdulillah, ga shi nan ana ta sha. Sosai.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Wanda ya ɓata ya sani. Ana haka yake.
Allah shi mana jagora kuma.
Amin.
Amin ya hayyu.
Amin. Musa Garo, muna godiya da naka gudunmawa.
To shi kaga dangane da batun ambaliyar ruwan nan a Sheikh Ladan, hukumar da ke kula da yanayi kowane shekara takan fitar da sanarwa akan cewa wuri kaza ana iya samun ambaliya, wuri kaza ana iya samun ambaliya. Amma abu mamaki sai ka ga ko halin da ake ciki ne wasu an sanar sun san za a iya samun wannan ambaliya, amma kuma sai ka ga mutane ba sa kaucewa. Wani zubin sai har matsalar ya samu mutane.
Akwai yanayi za ka ga ita ɓangaren hukuma tun a farkon damuna, kafin ma damunan, ta riga ta yi tsari da harsashen da take yi a matsayinta na hukuma. Za ka ga ta fitar da jadawalin cewa sassa kaza, yanki kaza, gari kaza za a iya samun wannan abu. Wasu kuma za ka ga yanayi ne na matsi da ake ciki na gidajen haya da suka baro suka gina nasu. Wasu kuma masu gidajen hayan ne a irin nan wajen ba sa inganta inda al'umma suka kama musu haya. Wani kuma babu hali. Wani kuma a'a, an siyar musu da wajen, bai san cewa cibiyar hanyar ruwa ba ne. Har sai da ya gama gininsa, ya gama komai, har ya tare. Sai da damuna ta zo sai ya gane cewa fa shi fa a cibiyar ruwa yake. To ta ina zai fara? Kaga wannan su ne gagarumin abubuwan da ake fuskanta da kuma matsalolin da al'umma ke fuskanta.
Amma a Sheikh Ladan,
wani kuma bai da halin da zai je ya tashi a nan wajen ya kama wani guri don ya koma gudun wannan ambaliya. Zai zauna ne, to Allah dai ya kiyaye, Allah ya kawo abin nan cikin sauƙi, Allah ya kaza, Allah ya kaza. In kuma al'amarin ya zo wani lokaci ka ga ya haɗa gaba ɗaya. Duk bayi ne na Allah, da ruwan da mutanen duka bayi ne na Allah. Amma shi ɗan adam da Allah ya masa hankali da tunani, me ya kamata yi?
Ya amfani da hankalinsa.
Sai ya kula. To wannan shine a
taƙaice. Ladan, wani zubin in ka ga ta ɓarawo, ka ga ta mabi sawu.
Domin waye mabi sawu?
A'a, ni dai ban cewa ga ɗan inda na kallo na. Idan mutane da dama a irin wannan lokacin a Sheikh Ladan, a cikin unguwanni, duk wani wuri da ka sani hanyar ruwa ne, idan ka je za ka je ka samu ya matse. Mutane sun wato shiga cikin ruwan ake yi, shiga ake yi. Idan akwai wani wuri da na sani, ba zan ambaci suna ba, da na san rafi ne a wurin, amma wallahi an cike rafin nan an mai da shi gidaje. To kaga irin wannan, ni da kuɗi na ba zan je, gaskiya ba zan je in siya wannan wurin ba. Sai in
Saboda shi sarkin ruwa kenan.
Sai ruwa kenan.
In ya zo, Yawwa.
oga kenan.
Sai ce da wane da wane da wane a kai na fa kuka yi.
Yawwa.
To kuma yanzu zan ratsa ta kai in wuce. To ya za a yi? Dole ku matsa ku bashi.
Allah dai ya kyauta.
Eh, ai duk abu in aka ce wane shine sarki ya zo, To fa 'yan baya
Gaskiya. dole su bi baya.
Dole ne wannan.
To Allah ya sa mu dace.
To amin, ina ga da haka za mu nannaɗe burgamun shirin namu a daidai wannan lokaci ba. Da ana cikin ni'ima na ruwan sama, al'umma na cikin bargo, sai a ci gaba. Wannan dai shine zuwa anjima kaga an fita neman halali. Allah ya sa da kowa da halalinsa.
Amin summa amin.
Godiya ta musamman da jinjina a gare ku al'umman da kuka jimurin kasancewa tare da mu daga farkon shirin har ya zuwa ƙarshe. Godiya ta musamman da jinjina ga abokan aiki da suka tallafa ganin shirin nan ya zo kamar yadda ya zo muku. Ɓangaren rediyo muna da Abdullahi Abbas na Ƙaura, Abubakar Yahaya da ya sada mu da ku a ɓangaren talabijin. Injiniyoyinmu gabaki ɗaya, sai kuma wakilan shirin Gari Ya Waye gabaki ɗayansu. Ibrahim Ɗanbala Tanko ya hidiman tace mana shirin a madadin su duka, a madadin na makaifa wato
Abdullahi Musa Sogiji.
Ni kuma Abubakar Yela da muke cewa masu kallo da sauraro mu wani lafiya, Allah ya ba mu alkhairinsa.
Amin summa amin.